Kukan jariri nake ji. A nan ɓarin ne ko a nan?
Allah kai ne mai rahama mai jin ƙai ya Allah. Allah ka kare min wannan yarinya ya Allah.
Ba a ɗaukar jinka ranar tafiya. A nan ne ranar take da rana a komai da irin lissafin biri yake yi. Garin da aka ce damuna ta sauka, tabbas lissafinsa ya ƙare.
Agolace, agolace.
Alhaji, ni fa na kasa gane wannan al'amarin naka.
Ni kuma na gane ba. Wato na lura ke so kike in bari bacci ya ɗauke ni a harbe ni kamar yadda diki ta saka a zuciya.
Kaga ka saki kama kaman nan fa ka kama Allah.
Gashi kuma Alhaji, duk mutanen da ka aikata wannan abu gaba ɗaya sun mutu.
Dan Allah nan ba me yasa kai kala samu wai kai ni wani lokaci baka da kan gado wallahi tallahi.
Wa zahabal badila innal badila kana zahuqa. Wani jini min fir'auna wa mali.
Bajinta Resources Nigeria Limited brings you another tear-shedding web series.
Abin tausayi, agolace tana hawaye, agolace ta shiga yanayi, agolace na babu daɗi, agolace.
Ni ba wai bana son ka ba ne, amma kawai ni ba zan taɓa son abin da Amira take so.
Amira kuma, I don't have feeling for her, bana ƙaunar ta ko kaɗan.
Mutumin ne fa da halamun kamar ya fara soyayya, amma ban da tabbaci.
Daga yau za ta dawo bata da kyau. Zan kona fuskar ta da acid.
Acid! Amira, me kike buƙata a wurina? Menene matsalar ki?
Hamida, ke ce. Ke ce matsalata, Hamida, ke ce.
Da masu iya magana sun ce somu somun hauka zub da yau.
Sam sam ban ji daɗi.
Ba fa bare ba ne ku, uwa ɗaya uba ɗaya. Hauka ne?
Wani irin tayi ka ko dai tayo ne kai da kake shigowa gida da faɗa.
Story Saminu Suleiman Bajinta, Screenplay Abubakar Ayyo, Executive Producer Saminu Suleiman Bajinta.
Shin da gaske ne kana soyayya da 'yar mai gadin gidan nan?
Gaskiya ne, Hajiya.
Da me tafi Laila?
Hajiya, ina ga ta fita mutunci, ta fita kuma hankali, ta fita abu.
So what? In ta fita wa'annan.
Ina kuɗi na?
Za ki iya kwata ne?
Za ka ga abin da zamani 'yar hauce.
Sunana ne Hau, kuma ki bar nan gurin ko na tattaka ki a nan gurin yanzu nan.
Lokacin da na sa ka aiki, tsohon soja, an yi aikin nan kuwa?
Wato kai baka sarawa ba, to amma kai ba a wannan duniyar kake ba.
To shi rabon shine a jikin 1000 ko 500 da zan san shi.
Ba da umarni M Sagir Di Maradona. Da ku subscribe ku danna mana karawa a YouTube channel ɗinmu mai suna A nan ne kadai wannan shirin zai ringa zo muku duk ranar Laraba misalin ƙarfe 8 na dare.
Bajinta Hausa TV.
Mijin ƙawata, mijin ƙawata.
Hafsa Umar Badamasi kike kowa? Kin je gidanmu, kin yi 'yar ƙaramar barazanar ki game da ciwo mahaifiyata mutunci. Dan kawai mijin kanwarki ya gani ya ce yana so. To ina so ki sani, ni ba zan je gidanku in ciwa Maryam mutunci mahaifiyarki ba, saboda na san darajar manya, sannan kuma daga gidan tarbiyya ne.
Ki zo har cikin gidana ki kira min sunan iyaye kai tsaye gatsau?
Wai a haka ma na sassauta.
Ba Umar ne ya auri Maryam ta haife ki ba?
Ki gaggauta ban min cikin gidana.
Hafsa, ba zan fita ba sai na gama abin da ya kawo ni. Idan kuma ba za ki iya jurewa ba, ki sa min duka ki fitar da ni.
Komai zai iya faruwa in dai kika ci gaba da kiran sunan iyayena da rashin daraja.
Ai tun da suka yi kuskure suka haifi mara daraja irin ki, ai dole a kira sunansu cikin girmamawa da rashin daraja. Hafsa, na ji gargaɗinki game da barazanarki, saboda haka bani da haufi akan haka. Amma ina so ki sani na zo gidanki ne domin maslaha.
Da irin wannan kalaman naki kike neman sulhu da ni?
Ai da yake ke ce kika fara zuwa kika yi min barazana. Saboda haka kin ga dole in zo in sanar da ke haka.
In dai ƙudurinki ne don ki janye auren Safwan, ai ba sai kin zo gidana ba.
Na ji, na amince, zan fasa auren Safwan, amma fa da sharaɗi guda ɗaya.
Wani sharaɗi?
Sharaɗin shine zan auri mijinki. Idan kuma baki yadda ba, zan yi rayuwar bariki da shi, kina ji kina gani ta wucin gadi, kuma baki da yanda zaki dai.
Mijina fa kika ce, ba ki da hankali ne ko aljanu ne suka kama ki?
Garau nake, kadda ki ce hakan ma bai miki ba.
To wallahi bara in gaya miki. Zan iya kashe mace wallahi akan mijina. Batun Safwan kuma babu wannan magana. Ki je ki nemi naki, ki bar wa ƴan uwata mijinta su yi rayuwarsu.
Ai tun da kika ce haka, to kin ga ko ya zama wajibi dole tilas sai na auri Safwan. Na tafiya ta, sai an jima.
Tabbas zama bai kama ni ba sai ne maganin wannan karamar ƴan hau ɗin tukuna zan ji daɗin rayuwata. Yarinya ba ta da kunya?
Malam su ka ji tsoron Allah. Na shiga uku. Malam, ka ji tsoron Allah. So nawa zan yi blocking ɗinka kana canza layi kana kirana? Ni fa matar aure ce.
Malama Amira kenan, ki fahimce ni, soyayyar da nake miki ba ta da alaƙa da aurenki. So nake ko sau ɗaya ki bani damar kasancewa da ki. Ai idan sau 1000 za ki blocking ɗina, sau 1000 zan kuma ƙirƙirar wani layin, ko da kuwa kin sauya layuka sau 1000 in sake kiranki. Ba na neman komai a wajen ki face ki karan kanki, ki ban kanki.
Subhanallahi. Malam, Allah ya isa tsakanina da kai. Na shiga uku. Wannan waye yake son zama barazana ga farin ciki na? To wannan waye yake son raba ni da igiyan aurena? Ko dai in sanarwa Ibrahim ne? Anya a wannan yanayin na sanar masa? Anya ku kaji da kyau?
Oh, muryar ki ce ban sani ba koya.
To akwai matsala ne. Waya ne.
Da wa kike waya?
Are you serious? Ok, wata abun naka har ya kai kana tuhumata da wa nake waya? Ya kake ƙoƙarin mai da ni kamar mai zama gidan prison? Nan fa gidan aure ne, ba gidan yari ba.
Yanzu kina so ki rena min hankali. Ni ba sakaran namiji ba ne ba. Kada ki saki na kama ki kina tarayya da wani.
Zargi? Zargi? Ka ci gaba dai. Nan gaba kaɗan aurenmu zai haramta, tunda ba garin gaba-gaba muke ba.
Ok, kina maraba da hakan ne?
Ko ba na maraba. Idan hakan ta faru, Ibrahim, dole na rabu da kai. Saboda ba zan bijirewa koyarwar addininmu ba, saboda kawai ina son ka.
Yanzu ke biki ji kunyar faɗin hakan ba?
Kunya? Ai kai ne ya kamata ka ji kunya.
Tunda abun kunyan daga wajen kai soma.
Ok, wato yanzu an kai limit ɗin da kina magana ina magana, kina magana san ranki.
To ya zan maka? Tunda muka yi aure, Ibrahim, kake claiming ɗina akan abin da ke faruwa. Abin da ya fi komai bani mamaki shine sai bayan auren mu ka fara wannan halayya taka. Bacin ada da muke soyayya, Ibrahim, ba haka kake ba.
Amira kenan. Duk wani abun ina yi ne saboda ina son ki. Wataƙila nan gaba za ki gane.
Sanda zuwa, anti.
Yawa sani, Intisar ɗin tana ciki ne?
Ta fita unguwa.
Unguwa kuma? Tun ɗazu ba nake ta kiran wayarta amma bata ɗauka ba.
Ta manta wayanta a dining ne.
Ta daɗe da fita ne?
Bata jima sosai ba.
Sai an jima.
Baban na yi ne.
Me ya kawo ka?
Dama baba, kuɗin makarantar nan ne. Yau za su rufe.
To ba ni da shi. Ba ni da shi na ce. Ko kuma lalle ne sai na yi? Wa ya nuna maka nan gidan ya ce a nan gidan nake aiki?
Akwai wani lokaci da muka zo sai na karɓi sako. Baba, kuɗin makarantar nan ne.
To kenan zan bayar na samu.
To ai yau za a rufe.
Ha, ubana ne kai? Da ni da kai waye uba? Kaga wani iskan wannan shashanci. Na ce ma in na samu zan bayar, su rufe mana. Don ubansu su rufe. Wani abu ne? Allah na tuba, ka ce musu babanka aiki yake. Ba san albashi ba. Kawai shi kenan sai ka zo ka sa na gaba sai ka ce ubana. Kar ka sake zuwa nan gurin. Ka ji na gaya maka. Allah ya kama zamani. Allah ya kama zamani. Yaɗan nan anya ɗana ne kuwa? Ga shi siriri ba wani ƙarfi, kuma ga shi fari fuska na yau fuska ta ga ta rushe shi ga hanci tafkeke. Amma saboda ina zargin yaron nan wallahi.
Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum.
Amma alaikum salam.
Sannu.
Sannu, ina gajiya. Malama ban waye ki ba.
Dama na san ba za ki gane ni ba. Ƙawar Nabila ce.
Ƙawar Nabila kuma sai aka yi yaya?
Dama na ji abin da ya faru tsakaninki da ita. Shine in zo domin in baki haƙuri.
Yanzu Labilan ce ta turo ki ko zuwan kanki ne?
A'a, zuwan kaina ne. Gani na ya dace in zo in baki haƙuri domin abin da aka miki ba a kyauta miki ba.
Yanzu in tambaye ki. A ce ƙawarki ta auri mijinki, ya za ki ji?
Gaskiya ba zan ji daɗi ba.
To ki fita cikin wannan sabga. Babu ruwanki. In kuma kina son haɗa da ke, zan iya haɗa da ku dukanku. Ki fita daga idona.
Shikenan anti, sai an jima.
To sai an jima. Yanyan ta zo da wani guntun abin ta wai wani ayi haƙuri, ayi haƙuri a gidan wa.
Amira, Me yake damun ki ne?
Na'am yaya.
Na zo na da ke a cikin wani yanayi wanda ban saba ganin ki haka ba.
Ba komai wallahi, kawai dai bana jin daɗin jikina ne 'yan kwanakin nan.
Labarin zuciya a tambayi fuska. Idan zuciyarki ta ɓoye mana, fuskarki za ta iya nuna min yanayin da kike ciki. Domin abin da babba zai hango, yaro ko ya taka bishiyar rimi ba zai hango shi ba.
Na sani. Inda matsala yaya zan faɗa maka.
Amma Wa alaikum salam.
Assalamu alaikum. Ya za ki shigo min da ƙato cikin gida? Wannan ɗin waye?
Ƙato wai, yaya ne fa. Yaya Bashir ɗin ne baka gane ba?
A ni ban gane.
Yaya Bashir ya taso a gidanmu ɗan wan babanmu?
Kar ki manta cousin ɗinki ne fa, akwai aure a tsakaninku. Yanzu tsakani da Allah in magana za ku yi ma ba za ku yi tun a waje ba sai kun shigo cikin ɗaki?
Ni da 'yar uwata, jinina, mallakinmu, ka ce za ka yi min wannan magana ko da aure a tsakanin ni da ita. Ai zumunci halak ne ba haramun ba, kuma tsakanin ɗan uwa da ɗan uwa ba a shiga tsakaninsu.
Kaga malam, ka kama hanya ka fita daga cikin gidan nan. Wallahi in ba haka ba zan ɗauki mummunan mataki a kanka.
Ka yi haƙuri, ka kwantar da hankalinka. Na ji zan fita daga gidanka. Amma wannan abun ba za mu ci gaba da barinsa iya faruwa haka ba.
Malam, ka fita daga gidan nan.
Zan fitan ma daga gidanka.
Kamar ya ka fita.
Ya yarda.
Ke, in kika ƙara taku ɗaya, wallahi tallahi za ki bi shi. Za ki bi shi na ce.
Haba Ibrahim, wannan wani irin zafin kishi ne haka? Abin naka ya koma kan 'yan uwana? So kake ka raba ni da su? Wai malam, magana nake ma. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. To wai me yake damun Ibrahim ne?
Kaga amfanin sanarwa ajiyar tamu ko? Gasha ta yi tackling abun.
Ai gaskiya Hajiya ta daban ce a cikin iyaye da kuma surukai.
Ai hakan da ta aikata shine adalci.
Hakika haka yake. Duk da haka abin ayaba ne.
To, alhamdulillah. Kaga sai mu ci gaba da shirin bikin mu ko?
To ai dama a cikin shiri muke. Amma yanzu gare ku ne ku mata iyayen biki.
Mun fara list ɗin kaya, da zarar mun kammala zai iso gare ka.
A dai tausaya mun. Kun ga dai ni marayan Allah ne.
Maraya ko kuma uban marayu?
Maraya dai da kika sani.
Ni dai na san mijina gwarzon namiji ne. Bahaushe ya ce babu maraya sai dai rago.
Ke ko wato haka zaki min daɗin baki don ki gigita min akawun ɗina ko?
Haba abincin ruhina, kai ma ka san ba za a yi haka ba.
Na ji daɗi da kika kira ni da wannan suna mafi soyuwa a gare ni.
Ka san me? Na ji daɗi da ka ji daɗi.
Ke ko kina son in dinga jin daɗi.
Burina kenan.
To na gode da wannan karramawar.
Ni ce da godiya.
Hajiya Zainab.
Na'am malam.
Bincike ya nuna wannan aure zai tabbata. Matuƙar za ku shirya, za ku zage damtse.
Gaskiya ne malam. To amma kuma ya batun mallake shi kenan bayan auren? Yanda za ta dinga juya shi kamar raƙumi da akala.
Hajiya Zainab, wannan shine lamari mafi sauƙi. Ku dai buƙata ku ba da himma zuwa ga wannan lamari na aure ya tabbata.
Muna godiya malam.
Babu damuwa. Sai dai yadda na gaya muku ne. Wannan mata ta riga ta shirya, ta shirya tsaf, kuma ba ta fara domin ta daina ba.
Ai malam, saboda yadda da ne da kai, shi yasa ko kaɗan bana shakkar aikinka.
Wannan haka yake, amma shi abokin gaba ba a rena shi. Ni dai zan yi wannan aiki nan da kwana 2, daga baya zan miki magana.
Godiya muke malam, za mu tafi.
To ba komai. To masha Allah. Allah kai ku lafiya.
Amin.
Nabila? Ke ko? Ke me kaki nan?
Baiwar Allah, wani wace iriyar tambaya ce? Kuma wace ce ke?
Hafsa ce fa, antin Intisar.
To, ta ake ke yar uwarmu ce ma. Amma kika cirko cirko a nan? To me abin kewaye layi a kayan tsuntuwa?
Wataƙila ta ji kunya ne. Mun haɗu inda ba ta so saboda bata taki gaskiya ba.
Kunya fa kika ce. Me yasa zan ji kunya? Ni ba asararriya ba ce. A kasuwar buƙata fa muka haɗu.
Faɗa mata dai.
Gaskiya kun yi dabara tunda kuka naɗa tabarmar kunya da suki burutsu.
Kinga ƙawata, ba mu da lokacin ɓata lokaci a nan wurin.
Gaskiya baka da imani, sannan baka san menene halacci ba a rayuwarka. Dama ka yaudare ni ne domin ka yi iskanci da ni, sannan har ka yi rikodin bidiyo na ka dawo kana ɓatanci a kaina. Ka sani cewa saura sati 2 aure na, amma baka da buri sai dai ka lalata rayuwata gabaki ɗaya a zuciyarka.
Bajinta Resources Nigeria Limited brings you another tear-shedding web series.
Daga Allah ne, daga Allah ne.
Dan Allah, dan annabi yaro, ka yi haƙuri. Idan ka san sinadarin da za ka fesa mu, gani na ya dawo kamar yadda ka fesa yanzu ba na gani.
Allah ka taimaka mu.
Dan ma ka ci sa'a ban gintse maka harshen ka ba, idanuwanka kawai na taɓa.
Likita, likita, ina baba yake? Me ya same shi?
An fesa masa wani sinadari ne a cikin idonsa.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
A story of one gentle and humble blind man who has a beautiful daughter with a quality and characters of wealthy.
Fi sabilillahi.
Ba mu sadaka saboda annabi.
Gaskiya yarinyar nan kyakkyawa ce, ta bugawa a jarida. Dolen ki ko kina so ko ba kya so sai kin je makwanci na.
Gaba wallahi gyaɗa duniya ce. Ji nake kamar ina cin naman kaza.
Ai Anisa, ba ƙaramin sirri Allah ya ɓoye a cikin gyaɗa ba.
Kamar yadda ka saka ni a masifa, ba zan taɓa barin ka ku samu sukuni kai da iyalanka ba.
Daga Allah ne.
Wallahi tun da muke a rayuwarmu, wallahi ni ban taɓa sata ba. Daga ni har mahaifina, wallahi ba mu taɓa ɗaukawa mutum abin shi ba. Dan Allah ku rufa mana asiri.
Amma da sai na je har kotun kolu.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wannan wani irin tonon asiri ne.
How and why? Find out in Daga Allah Ne. Executive Producer Saminu Bajinta. Screenplay Abubakar Ayyo. Story and produced by Saminu Bajinta. Directed by M. Sagir the D. Maradona. Wannan shiri zai dinga zuwar muku a YouTube channel ɗinmu mai suna Bajinta Hausa TV duk ranar Juma'a da misalin ƙarfe 8 na dare.
Faɗa mata dai.
Gaskiya kun yi dabara tunda kuka naɗa tabarmar kunya da soki burutsu.
Kinga ƙawata, ba mu da lokacin ɓata lokaci a nan wurin.
Hajiya Hafsa.
Na'am malam.
A bisa dukkan alamu kin zo da al'amari muhimmi saboda yanayin fuskarki don ta nuna.
Malam, wani abu ne ya faru da zan shigo gurinka. Amma ka san ya goge min hadda sosai?
To, me ya faru haka?
Ka san na jima ban zo ba. Tun lokacin da kaman aiki akan mai gidana sai dai mai waya. Duk sanda ka gani ka san matsala ce. Yanzu ma ita ce take tafa da ni. Ka taimaka min yadda ka saba.
Hajjaju, faɗi matsalarki.
Malam, ƙanwata ce, tana zaune da mijinta lafiya. Aurensu ya yi kyau sosai. Katsam ita da mijinta suka bujuro da maganar wai ya auri ƙawarta. Ka ji fa malam. Malam, ai ka san daga ji dai ruwa baya tsami banza. A ce mace ta buɗe baki ta ce ya auri ƙawarta? Abin da ya fi komai ɗaga min hankali, yarinyar da zai aura iblishiya ce. Ta ba mu san iyakacin ƙudurinta ba. Gashi hankalina kwata-kwata bai kwanta da ita ba. Hankalina bai tashi ba, sai da na yi kwana na haɗu da wannan iblishin ita da ƙawarta sun zo za su wuce. Kuma daga dukkan alamu wajen ka suka zo.
Wannan ba abin mamaki ba ne ba. Hankalinki ya kwanta. Ba kin san yanayin aikinmu ba?
Haka ne malam.
Wannan karan ma kada ki shakka. Zan miki aiki sadidan ki ga nasara. Yanzu me yake so a yi?
Yauwa malam.
Haba Anti Hafsa, wannan wace irin magana ce haka?
Wallahi ba za ku gane ba. Ido na idanta. Ban san me yasa ke da Hajiya kwata-kwata ba kwa fahimta ta ba.
A iya sani na ba kya biye-biyen wannan shiriritar. Haka ita ma Nabila, me yasa kike ƙoƙarin yi wa kanki sharri? Ita ma ki mata sharri ne.
Sharri? Sharri ba kika ce Intisar. Wallahi na rasa irin zuciyar da kike da ita. Wani lokacin kuma na rasa irin ƙarfin asirin da ta miki ke da mijinki Intisar. Wallahi ki farka. Kishiya masifa ce. Kishiya bala'i ce. Wallahi tallahi ina gaya miki. Amma nan gaba za ki tabbatar da maganar da nake gaya miki.
Anti, wannan al'amarin fa ikon Allah ne. Kawai ki mana addu'a Allah ya sanya alkhairi.
Lallai Intisar, Allah ya ji kanki to.
Anti kenan, kawai ki fara shiri tunda kin ga dama sauran 'yan kwanaki.
Insha Allahu ba za a yi ba. In ma za a yi to babu ni a ciki.
Anti kenan, babu macen da ta fi ki zazzafar kishi. Yaushe ka dawo?
Na dawo sanda kike yin waya.
Wallahi san ban ji shigowarka ba.
Dama ba za ki ji ba.
Tunda waya ta ɗauke miki hankali.
Kai dai bari. Anty Hafsat ce wallahi take min wani sabon sababi.
Da me ta zo kuma yanzu?
Manta kawai. Wanka za ka fara yi ko kuma abinci za ka ci?
Wankan dai, domin ba na jin wata yunwa sosai.
Kuma ga abincin ka can na gama shirya.
Ke ko? Kina son ki ga ina cin abinci.
Mu shiga.
Rayuwa na da daɗi, aure na da faɗi, kar kai zumu.
Shikenan. Na amince za mu gamu da kai, amma sau ɗaya. Domin kiran nan da kake mun babban barazana ne ga aurena.
Kai, alhamdulillah. Lallai na gode da wannan karamci da kika yi min. Ƙarfe nawa za mu haɗu?
Ina ji kamar ƙarfe 5, sai ka turo min da adres inda za mu haɗu.
Kai, gaskiya ina godiya kuma ba zan taɓa mancewa da wannan karamcin da kika yi min ba. Ina godiya kin biya.
Ka ga malam, ka daina saurin gode min.
Godiya ba ta zama dole.
Da nagarta a gurin mijinta, amince da ni uwar gidana, zan ƙara aure ban cutar da ke ba. La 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 la. La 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 la.
Alhamdulillah. Masha Allah. Masha Allah. Na gode Allah da ya kawo mu wannan rana. Ranar farin ciki. Kuma ina mai fatan cewa Intisar za ki zauna da Nabila lafiya. Saboda na san ke mutuniyar kirki ce. Kuma na san ba za ki taɓa cutar da ita ba. Nabila, ya kamata ki buɗe fuskarki. Tunda ai already na riga na ba Bilkisu kuɗin siyan baki.
A'a, ba a zo nan ba tukunna. Wancan ƙawaye ka sallama. Yanzu kuma amarya za ka sallama.
Au, saboda kin samu abokiyar zama shine za ki goya mata baya?
To so kake kai a buɗe maka ita haka kawai ka ganta? Ba wannan maganan.
To shikenan, na yarda zan bayar.
Sai ka kawo tukunna.
A biyo ni bashi.
Ba ma bin bashi. Amarya, kin yadda? Ka je ji ko?
Au, abin haka ne? To ai kin san ba na faɗa miki magana ta wasa.
To, ango ango.
Ke kuma uwar gida ba?
Amarya ga angonki, ango ga amaryarka. Bari in bar ku. To, amarya ki kula da ango. Sai da safe.
Uwar gida, uwar gida. Amarya. Amarya, ki buɗe fuskar na gani mana. Ko dai kunya ta kike ji? Wow! Gaskiya kin yi kyau. Haka kike da kyau dama? Tashi mu shiga ciki. Irin wannan kallo ai sai ki kashe min zuciya. Taso mu je. Tashi mana.
Yanzu shi kenan Safwan ya zama namu ni da Nabila? Yanzu shi ɗin ba mallaki na ba ne ni kaɗai? Yanzu wannan abun da nake ji shine abin da kowace mace take ji idan mijinta zai ƙara aure? Tabbas magana ta Hafsa yana kan gaskiya. Wai me yasa nake wannan tunanin ne? Intisar, kin aikata abin da Ubangiji yake so, me yasa kike nadama? Kin aikata abin da mijinki zai yi farin ciki da ke. Ubangiji ya miki kyakkyawar sakayya. Me yasa kike nadama? Sharrin shaiɗan ne wannan. A'udhu billahi minash shaitanir rajim.
Haba malam, wannan wani irin jaraba ce? Na ga text ɗinka, na ce maka ina hanya. Fa ba dole ka mun ba, ni na ra'ayin zuwa. Na riga na faɗa maka zan zo. Muddin ka kuma kirana, to wallahi zan juya. Ko mai zai faru ya faru. Au, barazana za ka min kenan? Kaga malam, ka rufa min asiri. Ina nan zuwa.
Nisan kenan yanzu hankalinki ya kwanta kenan da ke jin daɗin gidan nan a haka?
Da aka yi yaya kenan?
Da kika dage kika cije sai an ƙaro miki kishiya. Kishiyan ma ƙawa.
Kai anti, maganar kenan, ni fa ban da kishiya. ‘Yar uwa nake da shi ko kuwa abokiyar zama.
Yaro yaro ne ko ba abokiyar zama ba. Wallahi za ki ce na gaya miki. Ba za ki taɓa kwashewa da ita lafiya ba.
Kai, anti, wannan fa mummunar zato ne ba, kuma zato zunubi ko da gaske ne.
To, bara na ja bakina ne shiru kake kai ni wuta.
Kai, anti, maganar bai kai haka ba. Ai bawa bai isa ya kai bawa wuta ba uban.
Dakata, ustaziya, ban zo gidanki don kimin wa'azi ba. Na san gidan limami na wannan garin. Na san channel ɗin kuma da ake saka wa'azi da zan je in kalla.
Anti kenan, yanzu ya maganar bikin na Mayo Belwa za a fara ko kuma na Azare?
Jibeta, kaman za ta je. Na yarinya?
Amira! Yawwa. Da Allah wacce a dole sun da.
Nabila.
Na'am.
Intisar.
Na'am.
Tunda mun ci abincin breakfast da safe, to yanzu da rana oda ya kamata a ce an mana da kuma in an jima da daddare. Domin Hanna ta huta, kuma ku samu ku huta.
Eh, hakan yayi. Nabila, ya kika ce?
To, ni duk abin da kuka yanke shine daidai, ba ni da wani ra'ayi da zan faɗa.
Nabila, gidan nan fa gida ne na girmama ra'ayin juna. Yana da kyau ki faɗi ra'ayinki.
Ban san ko zuwa nan gaba ba, amma dai a yanzu ni ba ni da wani damuwa, abin da kuka yanke yayi.
Kin ga, gidan nan fa gidan freedom ne. In ya miki ya miki, in bai miki ba ke magana.
Hajiya, ni fa ba ni da wata damuwa akan abin da kuka yanke yayi.
Duk da cewa ina son in ci girkin Nabila, amma ba kuma ki ƙara huta tukunna.
To idan kuma ban iya ba fa?
Ai daga ganin ki ma dole za ki iya abinci.
To ai shi kenan.
Wanne yare nake so a kawo min da ita? Domin ta kaɗai ce ta tsaya min a rayuwata.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Wannan ba damuwa ba ne, honorable.
Anya Zara biki fara shaye-shaye ba?
Ranka dai, ina ganin yarinyar nan kamar akwai ciwon hauka a kwakwalwarta.
Ko dai shine ma mahaukacin ne?
Dukkaninmu daga asibitin mahaukata na Dawanau muke, mu likitoci ne.
Wai menai ne, menai ne, menai ne ni?
Na shiga uku.
To ina so na sanar da kai cewa kana yin rawa ne akan bindin kunama.
Kar ka kuskura ka shigo falo na ka ce za ka mun rashin kunya. Yanzu zan sa jami'an tsaro su tafi mun da kai.
Ina so ka sani akan kuɗi babu wanda ba zan taka ba.
Domin ba haka muka yi da kai ba. Da ka zo nan gurin agreement muka yi. Kana gaya min your job.
Ni ba shaidan ba ne. Ki kwantar da hankalinki.
In dai ba kuna so ku kai ni bango ba ne yadda ni ma zan zo in samu matsala akan aiki na, to ku bar ni haka.
Dan Allah yallaɓai, a taimaka a gano wace ce ni.
Hajiya, ina hankalinki ki jiya nake gaya miki na ba Malam Isa ya saukar Alƙur'ani.
Sabida wannan matar tana da matuƙar hatsari. Domin a gabana aka yi waya da ita ana son jariri.
To amma gaskiya ina jin tsoron kar ka zo ka yaudare ni.
Na jima ina son ki. Na jima ina ƙaunar ki.
Da ko sai ka ga yadda ake rigima tsakanin matacce da raye, don ba zan haƙura ba.
Ba faɗuwa a tare da ni, kuma hakan ne yasa ka janyo ni jikinka kuma na hannun damanka.
Ina so ku sani cewa ita fa lalata biki ce. Na ga kalar taku. Ni kuma ku saurari wacce zan zo muku da ita tawa.
Kai, gware ko ne ma kaciya aka laki na sake ganin ka a nan sai dai wani ba kai ba. Kuma a hakan ma na ɗana maka. Duk wanda zai kula wannan yarinyar, wallahi sai na kashe shi.
Wai menai ne, menai ne, menai ne ni? Wai menai ne? Mijin